صلى على النبي المصطفى الكريم عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا عليه وسلم. أنا وقد أما يسون ساعة الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، هي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Daga ‘yan uwana musulmi masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, inda za mu ci gaba da ƙin kwaɗa cewa mu tsaya a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya cika shekara 10, a wannan shekara ne ya ƙuraishawan garin Makka suka shirya misaka su da fataki misaka a je ƙasar Sham a kasuwanci. To yanzu za mu ci gaba da ƙin kwaɗa cewa wanda a wayannan fataken da suka shirya misaka a je a kasuwanci akwai shi wannan Abu Ɗalib ɗin yana cikin su. Wani lokacin da Abu Ɗalib ya shirya za a yi tafiyan nan, ya shirya komai kawai za a tafi ne, sai ya kalla manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji wani tausayi ya shiga cikin jikin shi. Da nan sai tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin zai bi su ne, shin zai tafi tare da su ne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi na'am. Sai sauran ƴan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴan uwan baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ga ma Abu Ɗalib cewa shin wannan ɗan ƙaramin yaron ne ɗan shekara 10 ne zai ka je kasuwanci da shi tun daga garin nan ka har zuwa garin Sham ne da ya ƙuraje fa wahalar rana, wahala ne zai yi, ga ƙuraje ga kuma su rana ga wahalar tafiya. Shi dai ya tambaya manzon Allah ya ce kuma baka ne, sun ba shi shawara cewa ya zai yi aka ai zai wahala. Ya ga cewa yanda manzon Allah yake ɗazun yanzu fuskan shi ta ƙara canza. Sai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da nan tafi na fuskan ka canza? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi na'am. Da nan sai Abu Talib ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la ufaquka abadan fakhruj ma'i, cewa ba zan taɓa barin ka ba har abada, ni kuma in tafi ba, fito tare da ni, tunda su kake ka tafi tare da ni. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya suka shirya ka ɗau hanya ga manya manyan mutane, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan shekara 10 yana cikin su bisa ga aji wannan tafiyan. Inda ana tafiya ana tafiya a ce ba su kai zuwa ga ƙasar Sham ba, zai zuwa ga inda za a yi kasuwancin nan ba, sun kai zuwa ga sai sun kai gujen Busra. Layi ne, layin wani Busra, wanda a Busran nan a cikin ƙasar Sham take, wanda a Busran nan akwai wani ƙaton toci, tocin nan shi don bauta ne kwai, wanda a tocin nan sun kasance suna da araf malaman tsuntsuntaka da yawa. Idan wannan ya rasu za a sa wani, ko idan wannan babu, idan babu wannan za a sa wani. Ga su nan ne da yawa, wannan zai gaji wannan, wannan zai gaji wannan. Wanda a shekaran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo bisa ga aje a yi kasuwanci shi da wa'annan mutane fataken nan, to a shekaran wani rahib bahira ne ke kan wannan gujin, wanda gujin nan idan kawo shi ba ruwanka da kai magana da su ko su yi magana da kai ba, ba su isa ba, kuma kai ma baka isa ka musu ba. Za ka gan su wucewa za ka gani, dawowa za ka gani, amma iyakanka dai gani, ba wani kai magana ko su maka, kai dai bauta kawai za ka yi a wannan wajen. Da duk idan wani ya sauka to wani zai hau kan wannan wajen, kai in kawo wajen nan bauta kawai ake yi. To sai wannan rahib bahiran lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo shi da mutanen fatake su Abu Talib sara wannan tafiyan, sai suka sauka Abu Sara domin su huta. Suka sauka Abu Sara domin su huta, sai wannan rahib bahiran ya hango su cewa ga wata girgije ta musu inuwa, Kuma ba haka ga wasu ga duwatsuna suna masu sujjada, su ma suna yin tasbihi. Sannan kuma su ma fulawowi, bishiyoyi suna yin sujjada kuma suna yin tasbihi. Shi Rahibu yana jin tasbihin da wannan bishiyoyin suke da sujjadan suke yi, da kuma girgijen da yake musu inuwa, duk shi yana gani. Su kuma ba sa gani, su ba su ji ba kuma su ba su gani ba. Shi yana ji, shi kuma yana gani. A nan a wajen bautar na nashi. Kuma ya ga cewa lokacin da suka kai wajen hutawa, wani inuwan dai na girgijen nan tana tattare da su. Bishiyoyin nan kowace bishiya ta sa inuwan ta samu inuwa. Wani kuma ga duwatsuna suna sujjada suna tasbihi duk ke ga haka. Daga sai yana so ya ga cewa shin girgijin nan ko a gujin ne kaɗai, ko akwai wanda dan shi ne wannan abun ya faru. Sai sun ya ce ya san zai za su shigo wanda ya gansu ya gani cewa shin wannan inuwan a gujin kaɗai yake, in ka zo na kai ma zai fito maka da shi, ko daga mutanen nan akwai wanda Allah ya mishi wannan. Sai ya ce ya san zai. Daga nan sai kira su, ba zai fahimci magana da wasu ba kuma ba su yi da shi ba, amma shi kuma ya musu magana. To ya ku waɗannan mutanen Ƙuraishan, zo cikin wannan cocin ku ci abinci, ga walima nan ku zo ku ci na abinci. Sai mutanen gujin suka je suka ce ma Rahibu cewa kai da rayu ba za ka musu magana ba, ba za su maka ba, kuma yanzu kai kake musu ba su ma maka ba. Ta ce musu haƙƙina ne, haƙƙin su ne cewa in ba su haƙƙin su ne. Daga nan suka tafi can da ya ce haƙƙin su ne, haƙƙin mutanen ne. Suka tafi ya ga cewa dukkanin mutanen sun zo. To abin da yake gani yanzu ya daina gani. Sai tunanin ko dai don wani ne, to yanzu ya ga baya gani. Yace musu, shin dukkaninku ne ko kuka zo? Dukkanin ko kuka zo? Ku ce mishi dukkanin mu ne. Ba wanda aka bari ko mutum ɗaya. Ka ce wani ɗan yaro muka bari ya mana ya tsare mana kayoyin mu. Ya ce a shi ɗin a zo da shi, kowa da gata ne. Ka ce yana da gatan shi, ɗan Abdulmuɗallib ne ake ganin shi. Ku ce a to ku zo da shi, kuma wane ne dai ku zo da shi. Aka zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ga inuwan nan a tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya gani ma da tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan manzon Allah ya zo an gama cin abinci an gama komai, sai rahibu ya ga kiɓanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya kiɓanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gulam as'aluka bi haqqin Lata wal Uzza. To ya kai wannan yaron, bayan ya kiɓanta da manzon Allah kenan, ya ce mishi ya kai wannan yaron, na roƙe ka saboda girman da kake gani ni Lata da Uzza, zan tambaye ka ka bani amsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi la tas'alni bi haqqin Lata wal Uzza, walakin is'alni billah akhbiruka amman tas'alni anhu in kana indi ilmi. Cewa ni dai kar ka tambaye ni cewa wai saboda girman Lata da Uzza, sai dai ka roƙe ni da Allah, zan baka amsa bisa ga abin da kake tambaya na, ai na kasance na sani. Daga nan ya ce to tun da yan Allah yake so a tambaye shi, sai wannan abu sai ta mishi fa billahi as'aluka, cewa to yanzu na roƙe ka saboda Allah ne. To anan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, da fatan Allah ya kama ya fahimta da ganewa. Inda ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad ya.